To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau zan bayani akan yadda zaka gano waya lokacin expire shi. So insha Allah yau bidiyon da muka kawo muku akan yadda zaka gano waya yaushe zai expire ko kowane kalan jima ne wayan zai yi maka. Kada ka je ka siya waya kuma expire shi ya riga da yayi saura ko kuwa expire shi yana nan dab. So shine yau muka kawo muku wannan bidiyon akan yadda zaka duba ka gani wannan wayan wai shin yaushe ne zai expire da kuma wannan wayan ayyukan shi zai na dakatawa ne yaushe da yaushe. Don kun san wayan inda zai expire bayan expire a lokaci ɗaya, za ga waje ɗaya ya daina aiki, waje ɗaya ya daina aiki, waje ɗaya ya daina aiki. So yau za mu bayani akan yadda za ka duba wayannan abubuwan gabaki ɗaya saboda kar ka je ka saya abun da bai da kyau. So kamar da kuke gani yanzu haka nan za mu shiga cikin setting ne kamar haka. So bayan mun shiga cikin setting, duba da irin wayan da muke amfani da shi Gionee ne. So bayan mun shiga setting, za mu zo mu duba wannan option, self protection. So cikin wannan option ɗin ne za mu duba wannan akan yaushe ne wayan mu zai expire. So bayan mun duba daidai nan wajen da kuke gani kamar haka, sai ka zo ka shiga wajen kamar haka. Bayan ka zo ka shiga wajen kamar haka, za ka ga gashin da aka sa other security setting daidai nan wajen kenan. So bayan ka zo ka kalli wajen kamar haka, sai ka zo ka shiga wajen shi ma kamar haka. So bayan ka zo ka shiga, za ka yi ɗan kasa kaɗan, za ka yi ɗan kasa kaɗan. So akwai inda aka sa trusted credential, wato kenan daidai nan wajen. Daidai nan wajen kenan. So sai ka zo ka shige shi ma wajen kamar haka. Za ka shiga wajen. So duk wani, so gashi na riga da ya yi searching ya gama. So duk wani setting ko duk wani abun da ya kasance a waya wanda shi yake sa waya yayi aiki da sauran kyamara da sauran duk wani application da sauran duk wani permission da yake kan waya. So yana samun permission ɗin ne daga daidai nan wajen. So wannan wajen ne wanda yake ba ma waya allow akan yayi abu kaza ko yayi abu kaza ko yayi abu kaza. So a daidai nan wajen ne wanda zaka gane cewa daidai kama a ce gefen kyamara, wani za ga cewa kyamarar shi kawai ya rasa ganewa amma kyamara ya daina aiki. So a daidai nan wajen ne zaka duba duk wa'annan abubuwan gabaki ɗaya akan yaushe ne zai yi expire. Wa'annan setting da kuke gani gabaki ɗaya na daidai nan wajen, duk wani abun da ya kasance a waya, control ko wani menene, komai da komai na kan waya gabaki ɗaya a daidai nan wajen. Idan kun duba wajen za ku gani wajen ne wanda gabaki ɗaya an riga da an yi permission nashi gabaki ɗaya. So wajen in kun duba kamar ga waje ne wanda aka riga da aka yi generating ɗin shi a haka. So bayan ka zo ka shiga wajen shi ma kamar haka. So a daidai nan wajen ne zaka duba yanzu kamar a ce daidai nan wajen zaka iya ka duba, bari mu yi ba. So mu ɗin kasa. So ha mu duba daidai nan wajen da kuke gani. So bayan ka zo ka shiga nan wajen, a daidai nan wajen ne zaka duba waya in yaushe ne aka yi creating ɗin shi da kuma yaushe ne waya in zai expire. Idan kun duba, an yi creating na wayan ne a 2006. An yi creating na wayan ne a 2006. Sannan kuma waya in zai expire, wato ainihin wannan option kenan, zai expire ne a 2030. Wannan option in shi zai expire ne a 2030. Idan kun duba waya in zai kama ce waya ya jima yana amfani, so za ka ga waje ne daban-daban zai daina aiki a nan, wannan waje kaza ka zai daina aiki, wannan wajen kaza zai daina aiki. So waya in dai tabbas waya zai expire, wajaje ne daban-daban haka za su daina aiki a wayan har ya zamanto wayan ya ɗauke gabaki ɗaya, ka rasa menene yake damun wayan. So da wannan abun ne za ka iya, so da wannan option ɗin ne za ka iya ganewa cewa wannan setting na cikin wayan ko wa'annan option ɗin akan cewa yaushe ne wayan zai na dakatawa daga aiki. So gaskiya wayannan tsarin yana da amfani, ko zan ce wannan wajen yana da amfani a wajen ka, ko in ce a wajen wanda yake saya da sayarwa na waya, ko wanda zai riƙe waya irin ya je ya saya waya a kasuwan waya kamar haka. So wannan wajen gaskiya yana da matuƙar amfani domin ka san shi. In ka san shi, ba za ka je ka saya wayan da expire shi yayi kusa ba. So kamar yadda kuke gani nan wajen da kuke gani nan yana da matuƙar amfani gaskiya. Kana dubawa ka san cewa waje kaza yaushe zai daina aiki, waje kaza yaushe zai daina aiki, waje kaza yaushe zai daina aiki. So kamar yadda kuke gani gashi nan wajen yanzu zai expire wannan kuma a 2030.
2031 ne. Wannan zai expire ne a 2030. Wannan option in zai daina aiki ne a 2030. Kamar yadda na gaya muku ce waya in dai zai daina aiki, baya daina aiki gabaki ɗaya a waje ɗaya, sai dai ku ji waje kaza baya aiki, waje kaza baya aiki, waje kaza baya aiki. So har ya kai ga wayan ya ɗauke gabaki ɗaya, ya zamanto cewa ya ɗauke, ya daina aiki. So wannan option gaskiya yana da matuƙar amfani. So idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, kan zai ba da damar duk wani sabbi sabbin shirye-shiryen mu za ku dinga samuwa. Maganar gaskiya, wannan wajen gaskiya yana da matuƙar amfani. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar liking da kuma.